الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah, shi kadai ne bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne alfirqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, ina roƙonka ka tabbatar da dugaduganmu ka aqidar sunna. Ubangiji Allah, ina roƙonka ka tabbatar da rayuwarmu kan aqidar sunna, mu yi rayuwarmu akan aqidar Ahlus sunna. Ya Allah, ranar da za mu bar duniya, Allah ka samu bar duniya Ahlus sunna wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka ran da za mu kai gabanka ka tada mu gabanka ayi hisabi. Mu abin da muke roƙonka shine Allah ka tada mu Ahlus sunnati wal jama'a. Bayan babu shakka muna sake jaddada godiya mai yawa ga Allah subhanahu wataala wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwar mu a cikin wanga rana mai albarka, dare mai albarka. In na ce rana, bi ma'ana ranar Asabar kenan ko wanga daren Lahadi kenan. Muna cikin watan Jumadal akhira na da kwana daidaya 20. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1446. Wannan kuma yayi daidai da miladiyan Annabi Isa, wai haifuwan Annabi Isa, wai haifuwan Annabi Isa yana da shekara 2024 wai da aka haifi Annabi Isa. Sannan kuma wannan kuma 2024 na muna cikin watan Disamba kenan ko? Disamba nan kuma na da kwana daidai 21. In ji su fa, wai Disamba ga yana da kwana daidai 25 aka haifi Annabi Isa, kuma Allah ne baban shi. In ji su. Shi yasa zaman mun ga wai ba gwamna ta wai ba, wai sauran kwana 4 su yi bukin haifuwan Annabi Isa. Wai sauran kwana 4 su yi buki, su yi taron suna na haifuwan Annabi Isa. Waye babansa? In ji su wai Allah. Waye mahaifiyan? In ji su wai Annabi, wai ummansa ne a Nana Maryam. Mahaifiyansa Nana Maryam, wannan haka ne. To amma waye baban? Wai Annabi, wai Allah ne baban. Kuma 25th. Sai sa in 25th ya kai za su taru, kuji duk wani musulmi ka ji abin da za su yi ranar 25th. Wai ranar 25th nan za su taru duniya duka baki ɗaya, tun daga Ghana, America, tun daga America nan Canada, continent nan baki ɗaya, ga nan African continent, Asian continent, da ya sunan shi wanga, da akwai Asia, akwai Australia, akwai wane ne continent gaba da nasara da su hadu on the 25th of December su yi taron haifuwan Annabi Isa da sunan Allah ne baban shi. Shi Ubangiji Allah na da da? Allah ya riki da? To kan wanga al'amari Ubangiji Allah ya sine musu albarka. Baka ga Allah na cewa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim. Shari'a ba nasuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Al-maghdub alaihim al-yahud, ad-dallin an-nasara. Mutanen da ba a taba hushi da su gun Allah ba, Allah bai taba hushi kan wa'ansu mutane ya kai su, sune Yahudu. Domin renin Yahudu ya fi ya wuce duk inda ka san abin da ake ce ma reni, to ba abin da Yahudu suka raga ma Allah. Kun ga su Benjamin Netanyahu yan Isra'il ga gaba da Isra'il ga ba wanda suka rena ya kai Allah.
Sun rena ikon Allah, su ake damun wurin. Ba waɗanda suka rena Allah, suka maida Allah, suka gaya ma Allah kalaman da ba taɓa gaya ma Allah ba, kamar Yahudu. Suka ce ma Allah subhanahu wa ta'ala, wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah. Mu aji wannan ma gefe. Wa qalat al-yahud yadullahi maghlula. Suka ce Allah makullaci ne. Wa qalat al-yahud yadullahi maghlula. Suka ce Allah makullaci ne. Dubai yanda Allah ya hana mutane, in ba kulli ba me ke kawo wannan? Dan Allah akwai renin da ya kai wannan. Ko kai yanzu kana zaune in aka ce maka kai mai kulli ne, ya maka daɗi? To Yahudu suka kalli Allah sama suka ce Allah makullaci ne. Shi Allah ya ce a'a, ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Allah ya ci mutuncinsu kuma Allah ya rama musu, ya musu raddi. Shi sa yana ban mamaki wai musuluncin ga ba raddi ba ne, wallahi addini raddi ne tun farkon shi a ƙarshe. Da suka ce yadullahi maghlula, Allah ya ƙyale. Shi ya ce ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha wa la yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Sallace wa alqayna bainahumul adawata wal baghdha ila yawmil qiyamah kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada Allahu la yuhibbul mufsidin. Duka raddi ne. Allah da kansa na raddi, wa ya saura kuma? In kai baka raddi, ja jiki ka ba muri. Amma duk wanda ya shigo ma Allah, yayi shigo shigo cikin addinin ga, wallahi in za mu bar karatu shekara da ya masa raddi, mun masa raddi har ranar mutuwan mu. Addinin ga ba ganin daman wani mutumin kuma shi ba ne, ba ganin daman wani mutumin Ghana ba ne. Abin da ya dace da littafi shi ake aikatawa. Kun gano wannan karatun ko? To kaga suka ci mutuncin Allah. Kaga nan sun ce Allah me makullaci ko? Sai kuma wani wurin suka ce, suka yi magana suka ce Allah talaka ne. Har da suka yi wannan magana, Ubangiji Allah ya ce ma Annabi Muhammad abin da suka faɗi na ji. Kun gane? Kana zagin wani, sai ya ce ai na ji abin da ka faɗi, na ji abin da ka faɗi. Mutum wani ya bullo ta bayan ka kana zagin shi, sai ya ce malam ci gaba, na ji abin da ka faɗi. Kun gane? To haka suka yi ma Allah, zagin Allah suka yi. Har Allah ya ce laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Sai Allah ce sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya'a bighairi haqq wa naqulu dhuqu 'adhabal hariq. Allah ce waɗanda suka ce ni shi Allah talaka ne, Allah ce na ji. Suka ce Allah talaka ne, mu ne mawadata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhalin ko Allah ya ce ya ayyuhan nas, sai ce be antumul fuqara'u ila Allah. Allah ce ya ku tattara mutane tun daga annabi Adam har kashe, ku ne talakawa. Sai Allah ce wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah ne mawadaci godadde. Domin yanzu haka muna zaune ga ko baka gode ma Allah ba, an gode masa. Shi kansa ya ce ma kansa alhamdulillahi rabbil alamin. In Allah ya ce alhamdu, duk bakin da bai ce alhamdu ba, ba ruwanmu. Ko ba ka ba? To amma shi su suka juya abin, suka ce Allah talaka, mu ne wadatattu. Don Allah akwai cin mutuncin da ya kai wannan. To irin wanga mutane ka ce za ka haɗa kanka da su? Wanda ya zagi babanka abokinka ne? To wanda ya zagi Allah abokinka ne? To an wayi gari yanzu ma in ba irin nasu ma ba, musulmai ba mu jin daɗi. Yahudu kenan ko? Sai muka komo kan Nasara. Nasara kuma suka ce Allah ya ce sun ce وقالت اليهود عزير ابن الله Wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Sallace me dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun.
Allahu Akbar.
Zaman da za su yi bukin haifuwan Annabi Isa, kuma wai wannan sunan da za su yi taron nan, taron sunan nan wai Allah ne baban Annabi Isa. She Allah ya ce wannan taron nan da jama'an da za su yi taron nan, qatalahumullah, Allah ya tsine musu.
Amin.
Kaga wallahi in kai musulmin ƙwarai ne, ko da ba ja maka ayoyi ba, aka ce za yi taron haifuwan wani wai baban shi ne Allah, musulmi ka je wurin.
Sam.
Da ba mu sani ba ne, da ba mu sani ba, da bayanan ga duka wani bi ba su zo ba. Amma 25 December nan sama da kasa suna kuka da 25 December. Amma yanzu haka ina muku bayani, akwai ƴan wayenmu musulmai da suka gwama su da su, har suna ce musu happy Christmas, suna ce musu Merry Christmas. Ran da za ci mutuncin Allah kana ce da me, kana jinjina da me shi? Akwai renin da ya kai wannan? To bari in gaya maka, shi yasa Allah ya ce muna a gaya muna, ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا. ذاك سامو منافقان cikinmu, yatawallawna alladhina kafaru, suna jibintar al'amarin Yahudu da Nasara wurin saba ma Allah. Za yi bukin haifuwa Annabi Isa, wai Allah ne baban shi, kama kana jinjina su, kana ba su kyauta. Duba duk mu'amalan da kake da su da Allah ya halatta muna mu'amala, in wannan ranan ya kai shi ka seize. Kun gano na karatu? Ba hana mu'amala mu da Yahudu da Nasara, muna mu'amala, muna kyautata musu. La yarhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Ka ta kyautata musu, ka ta kyautata musu, amma ranan da za su muna nama Allah, ka nuna musu lalle kai dan halan ne. Kaka duma duk wanda kaga ya shiga cikin al'amarin sunna, wallahi babban shege ne, ba ƙaramin shegen wasa ba ne. Don bai yi wa wani ya ci mutuncin babanka kaje kana taya shi murna.
Samma.
Shege. Wallahi in aka ce ma babanka ma kana ya ce ai da ma shege ne na sani. To balantana Allah, ko kai aka ci ma mutunci, in wanda ya ci maka mutunci zai buki ka je wurin.
Samma.
To shi sabai Allah mummuna abu ne. Allah ya tsine musu gaba ɗaya, ya ce qatalahumullah anna yufakun. Insha Allah ce mai ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida. Ya ƙarshen aya, la ilaha illa hu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun.
Allahu Akbar.
Allah ce wal masih ibn maryam, ai bi ma'ana ittakhadhu masih ibn maryam ilahan min dunillah, suka maida Isa Allah tare da ni. Sai Allah ya ce subhanahu wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Umurnin da ni na ba su, ba wan musu umurni ba ne, na musu umurni amma marasa kunya ne, debabbu ne. Na ce musu ni kadai ne Allah, Annabi Isa bawan Allah ne, sun kiya. La ilaha illahu. Allah ya ce ma al'umman manzon Allah, ni Allah ina gaya muku babu wani Allah shi ni kadai.
Allahu Akbar.
Subhana, na sarkaka, wa ta'ala, na girmama ga abin da ake hada ni da shi. Shi yasa in za su yi wannan abin nan, musulmi wanda ka san ni Allah na halice ka, baka shiga inda za mu na nami ne.
Allah.
Shi yasa an samu liberal, wai liberal Muslims, ba liberal Muslims, shegu musulmai za su shiga cikin wannan al'amarin. Ba komi, su sun waye, su sun yi kaza, su suka civilize, wai muna wurin aiki, da kai da aikin duka baki da kun ci gidanku. Ana bayani Allah kana cewa kai da shi wai kuna wurin aiki guda, don shi ne, don shi kaji John. Ana magana Allah kana wai aboki wurin aiki na ne, kai da shi don shi me? Da aikin da mai aikin da wane ne da wane duk na wane ne? Ana bayani Allah kana bayani wa abokinka. Ana bayani Allah kana bayani abokinka. Kaji shegantaka. Ana bayanin Allah kana bayanin abokinka. Ko yau shugaban kasan ku ya hana ka wani abu, ka ce mai kamar wai shugaba ni da wani ne, ya ce maka ni shugaban na magana kana bayani wai wani.
Ana bayanin Allah, kana bayanin wai, kana bayanin wani. Wane ne mai shi kuma? Wanda kake bayani kana fama wai ka mu ka hankalin shi kwantan nan tsinanne ne, Allah ya tsine mai, kuma kana fama hankalin shi kwanta. Shi yasa kake ganin mutane mu da yawa suna kasan waje su yi aiki shekara 30, amma wahalan shi kamar yau ya fara. Saboda duk abin da yake ciki yana fifita mutane kan wa? Kan Allah. Shi yasa bayan Allah, 25th December musiba ne. Ya kamata wannan ranar ma mu ta kiyamu laili muna roƙon Allah kada musiba ta sauko. Eh wallahi, domin wannan ranar nan ai da su ta murna an haifi Annabi Isa. To Annabi Isa da kansa, wallahi in ka koma cikin aqidan Annabi Isa, in ka koma cikin aqidan Nasara na yan jiya ma fa, ba 25 December ciki. Ba shi ciki. Annabi Isa ya hana, da aka ce mai kama shi Allah ne, ce ni ba Allah ba ne, bai kama da Allah ba, ni ba Allah ba ne. Yace da aka suka ce shi Allah ne, ya ce musu ni ba Allah ba ne. Shi Allah ce to su kafirai ne, shafi da Annabi Isa ciki. Kuna tuna cikin Suratul Ma'ida ko? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Allah ce wayanda suka ce Isa dan Maryam Allah ne, ni Allah na ce wallahi kafirai ne. Wa ana kafirta mutane, to ga Allah ya kafirta. Shi Annabi Isa kuma ya ce وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Annabi Isa ya ce ni ba Allah ba ne, amma zan gaya muku innahu man yushrik billah, yanda sha'anin yake ne, ai haluhu wa sha'anuhu, sha'ani da halin wanda ya tara Allah da wani abu guda ne. Man yushrik billah, wanda ya tara Allah da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Aljanna haramun ne, bai shiga. Kai wanda Allah ya haramta ma shiga gidan aljanna, shi kake faman ka ji da shi daɗi, ka ji da shi daɗi. Tsinanne da Allah ya ce mai ad-dallin. Sai dama mu'amala da shi conditional ne, conditional ne, bi ma'ana on circumstances, yana zama dole ne. Kun gane ko? To she kasance yanzu zai ci mutuncin Allah, aka ce ka cire ido, shi ke maka wuya. An iya wannan ranar nan bala'in da zai sauka kanka kurun shi zai bi ka har ƙarƙashin rayuwanka. Shi yasa za ci mutuncin Allah, ku cire ido kun ji, ku cire ido kun ji. Ha, to Annabi Isa ba kowa ba ne, manzo ne kawai. Kuma Allah ya faɗi mal masihu ibn Maryam, mal masihu ibn Maryam, iyakacin Annabi Isa dan Maryam, illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa. Yace ai Annabi Isa ba kowa ba ne, manzo ne. Kuma an ana ce manzon nan, ni wuri na Allah ba shi kare ne farko ba, na aiki manzannai gabani shi. Wa ummuhu siddiqa, uwarsa kuma mutumiyan kirki ne, abin da ta gaya muku cewa ta haife shi ba da baba gaskiya ne. Shi Allah ce kana ya'kulani ta'am, sun kasance masu cin abinci. Ni kuma Allah ban cin abinci. Ai yunwa ke kawo cin abinci, wahala ke kawo cin abinci. To Allah bai san wahala ba, bai san yunwa ba, balantana cin abinci biyu.
Allahu Akbar.
Shi sa ni in ana neman mai hankuri ba wanda ya kai Allah. Inda ni ne Allah da ba kyau.
Sise.
Eh, inda ni ne suka yi abin da suka yi ma Allah nan, inda ni ne da ba kyau. Kana kallo kafi ƙarfin mutum kuma yana maka iya shege, ka ƙyale shi. Amma sha Allah ce ba komi. Ƙarshe ma ka Allah ka gagara, ku kabbara ma Allah. Karshe shi Allah ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Cin mutuncin da suka yi gaba su tuba in yafe musu, ni mai gafara ne, ni bai jin kai ne, in sa su kuma aljanna. Kasa Allah ya gagara ko? Ku kabara mai kuma. Wallahi Allah ya gagara wallahi. Har ila yanzu fa kisa zai baka mamaki, an yi wani bana sare ne fa ya iya shegen ga duka fa, ya tuba ya zama mutumin kirki kuma Allah sa shi aljanna. Shi su Allah. Amma mu na mu muna gaggawa, inda mu ne da ba kyau. Ko yanzu na cewa inda ni ne, ko ba ka ba, to Allah ya fi ƙarfin mu. Ba yanda muke so a baka Allah ke yi ba. Kuma inda Allah bai zama mai yafiya ba, da ni da ku duka ba mu kai haka ba. Ko dai shi sa muna kara gode ma Allah.
Muna kare gode ma Allah. Shi yasa bayan Allah 25 December ba rana menene ba ne, ba ranar mu ba ne. Mu cire ido. In wani ya ce maka Merry Christmas, cire ido na farko kenan. Don na san da yawan ku kuna kunya, kuna binga ko? To the best you can do shine may ignore it. Ka cire ido kai kaman baka ji ba. In ka samu mai hankali ya ƙyale ka, in ka samu dolo kuma ya tambaye ya kara faɗi, she ka ce mai I don't celebrate it, ni ba na bukin nan. In ya ce maka why, she ka ce I don't believe in it, ni ban yadda ba, bai yi wani abin da ban yadda da shi ba, ko ba ka shi kenan, shi ka wuce ka tafi. In ya kiya kuma, to lokacin duk yadda za ka yi da shi ya saura gari ka, balantana ma ba zai kiya ba. Kun gane wannan karatun? Zai ba ku mamaki. Allahu akbar. Zan gaya muku wani magana. In dai musulunci ya fi wannan mutanen daraja da mutunci, she su ma suka gane wanga abin ba abin yin su ba ne, shi dai ku ya kamata ku kiyaye. Kun san 20 December na? Eh, kun san Israel gabare ba su yarda da shi ba. Sai sa sun ban irin Christmas tree nan, sun ban da cikin Israel, sun ba aje cikin Israel. Sannan ranar 25 na ranar suke aiki sosai su gana ma Christian su ba su yarda ba. In dai su Benjamin Netanyahu irin shegunga shi bai 25 December na, ashe kai musulmi bawan Allah kai kamata ka nisance shi. Kun gane wannan karatu? Ai suna cewa wasu abokanan juna ne. Wa qalat al yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. To in dai Jews sun ja jiki, ashe musulmi mu ya kamata mu yi me? Mu ja jiki. Shi sa Allah ya kare mu baki ɗaya. Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Shi yasa Allah ina roƙon ku, da ba mu sani ba, akwai wani da bai sani ba, wallahi wani yayi dewa bai sani ba. To wanga lokacin tunda kaji, in kunni ya ji, me ke faruwa? Sai gangan jiki ya sira. Allah ya kare mu gaba ɗaya. Allahu akbar. Bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya sake kaddara saduwar mu a cikin wanga rana don gabatar da littafin mu na as-sihir. Mu yi karatu sannu a hankali har muka kai allazina yu'athiru fihim as-sihr, wanda sihiri ke musu tasiri. Kun gane ko? Waɗanda bayan Allah they are vulnerable, bawuyan sihiri ya yi tasiri game da al'amarinsu har ya musu illa. Sai muka yi wannan karatun ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har muka zo muka kai ƙarshe waɗanda da malam ke kawo wanda sihiri ke musu tasiri, shi yi ƙoƙari kuma ya bambanta wanda sihirin bai musu tasiri. Bi ma'ana waɗanda ke sabon Allah, waɗanda suka kusa da sabon Allah, su sihiri ya fi su tasiri. Bi ma'ana in an yi kama su yake yi. Masu azkar, masu aurad, wanda yake ya bayyana kitabu sunna, sihirin na musu tasiri, bai musu tasiri. To wannan shine muka kai ƙarshe har muka kai inda malam ya ce fa inna shaytana yakhsha man kana hadha haluhu. Duk wanda ke ambaton Allah, shaydan na tsoron shi ma ne. Qala Allah ta'ala ikhbaran an iblis, ga abin da Ubangiji Allah ke faɗi kan iblis, ya ce qala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Ubangiji Allah subhanahu wataala ke ba mu labari ya ce shaidan ya ce la'ughwiyannahum ajma'in, zan batar da su, in tozatar da al'amarinsu, in fidda su kan hanya baki ɗaya, sai dai illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka masu ikhlasi cikin ibada, wanda suka san Allah, suna kai karansu zuwa ga Allah, suka sallama al'amarin zuwa ga Allah, suke azkar, suke aurat. Yace waɗannan ni shaidan na san ban iya su. Shi yasa in ana bayanin mayu, in ana bayanin safi, in ana bayanin boka, duk mai cewa hasbi Allah wa ni'mal wakil, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, a'udhu bi kalimati llahi tammat, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama, wanga bayanin ga ba da kai ake ba, ce ba da ni ake ba. Kun gane karatun ko? Sai sa Allah sa mu gane. Yau za mu shiga cikin wani maudu mai mahimmancin gaske. Usari ya sunan unwani?
كيفية حل السحر.
Allahu akbar. Mana ce kaifiyatu halli sihir. Yanda in an ce maka kaifiyatu halli sihir, bi ma'ana sihiri na tasiri ko? Sihiri na iya yi tasiri, amma da me? Amma da me? Safi na tasiri, amma me? Ina so ya fito bakin ku, amma me? Dalili ko shine me? Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin Illa bi iznillah, yana tasiri amma shaida izinin Allah. To shi yasa in Allah ya sa sihirin yayi tasiri, malam ya ce ga yanda manzon Allah ya nuna muna in an maka safi in ya kama ka ga yanda ake warware safi. Ka san musulunci bai bar komi ba. Kaifiyatu hal as-sihr, yanda in sihiri ya samu mutum za a warware shi ta hanyar me? Ta hanyar alkitab was sunna, ba hanyar cuwa-cuwa ba. Ka san akwai malumman boka, wai abin mama na bani mamaki, ko kuma ce yana bani mamaki, wai za a je wurin boka, wai mayu sun kama mutum ko kambun baka, ko mutum ya samu ya ga an mai safi, za shi wurin malamin boka, malamin boka ya taimaka mai. Ai kaman ka kare kashi ne, shi ka fara cikin kuma tankan kashi, ka wanke kashi ke dama su ne mugayen. To shi sa shi a shar'ance Ubangiji Allah ya nuna muna in an sihiri ga yadda za a warware shi. Shi sa malam ya ce kaifiyatu halli sihir, amma zai ba ku mamaki. Allahu akbar. Malami Allah saka mai da alkhairi, she ya fara buɗe muna wani ƙofa. Da ya buɗe muna ƙofa, zai buɗe muna wani ƙofa ya nuna maka ya kamata ka gane inda abu yake sannan ka iya ka warware shi. Ko dai da Allah in baka san inda yake ba ka iya ka warware shi. Sai ya ce to yanzu za mu gwada muku hanyar da ake bi a yi ma mutum safi. Shi yasa Ustaz wani ƙofa ya buɗe muna.
بأي شيء يكون السحر؟
Da me ake safi? Kamar in za a yi mutum safi, ta ina ake bullo mai? In za a yi safi, ta ina ake bullo maka? Ta ina ake bullo min? Ta ina ake bullo da waɗanda ake masafi? Yanzu yau za mu yi karatu mu gane. In za a yi ma mutum safi, za a maka keta, za an kai ka wurin malamin safi, in an kai ka wurin boka, abubuwa da suke safi da shi. Na Ustaz.
السحر يكون بعدة طرق.
Ai bi mana safi yana da hanyoyi daban-daban. Akwai hanyoyi daban-daban da ake safi da shi. Na'am.
وهذه الطرق ما يأتي.
Malai ce zan bayyana maka wannan hanyoyin da ake safin da shi. Na'am, na farko.
أولا يكون السحر بالأكل.
Na farko. Ana sihiri da abincin ci. Mafi yawan daima mutum safi cikin abinci da an yi shi a jefa cikin abinci. Wanga ina jin shine the commonest one. Ko mace na dafa abinci gida, wani ya ce ya ake yi, kamar misali don ka gane, ana iya mace irin yadda muke gidajenmu compound house na, mace na nan tana girki ko ba ka ba, she ta tashi ta shiga daki ta je ta kawo, domin mafi yawan compound house da muka tashi a madafanmu, in mun ce madafanmu kitchen, domin akwai wasu ba san gyadi ba suna sauraron mu, madafa kitchen, kitchen ko kuma matbakh wurin dafa abinci. Mafi yawa kamar munan Ghana wanda muka sani na compound house na is shed, za a yi shi babba, kowa na shiga yana fita. To ana iya mace na wurin tana dafa abincin, mun gane ko, sai ta tashi za ta shiga daki ta kawo gishiri, ko za ta shiga daki ta kawo magi, ko a'a ta girka ta bashi yana sulala. Akwai su wanda suka san girki sun san sulala, ana bar abinci yana sulala ko, she ta shiga ta komo, ko ta ce abinci gabarin bar shi ya sulala, zan je yi sallah in dawo. Mun gane, in akwai mai hasada ko wani maye ko maiya, ta riga ta karbo safin, tana shiga she ta buɗe she ta saka cikin abinci. Ko a'a matanka za ta maka safi, dama kana wani aiki, mun gane ko, shikenan ta dafa abinci ta kare. To malamin boka ya riga ya bar ta hada irin su jinin al'adan ga, an hada jinin al'ada yayi aiki da shi, yana ce ta kawo jinin al'adan ta ayi aiki da shi, ayi aiki, ayi aiki, she ba ta, she ce mata in zai ci abinci ki saka ciki. Shi yasa malam ya ce as-sihru yakunu me bil akli, da abincin ci, bil akl na ci. She ga an sa da mutum safi, an sa mai safi cikin me, cikin abinci, kana ci kana zufa, kana ci kana zufa. Ko kuma abincin yara, abincin yara cikin gida, mun gane, in akwai matsala, akwai hasada cikin al'amarin yara, she kaga yara na cin abinci, ka san yaro shi bai san komai ba, ana ya kira shi zo, she ya zo, she ta ce ga nama, naman kuma an riga an yi safi, sha sa mai ciki. She kaga yaron ka ya zama wani John, yana tafiya miyau na fita bakinsa. Yaron ka ya zama zuku, kowa na gane abu makaranta shi bai ganewa. Yasa kun ga turawa tarbiyyar da suke ma yaran su ne, kowa ya baka abu kaka karɓi.
Kowa ya baka abu kaka karɓi. Ni lokacin da naje Turai ina iya zan ba yaro kyautan kuɗi na fite $5 na bashi bai karɓa. Liman zai bashi kuɗi bai karɓa. Na ce $5 nan ga ko yaron da zan ba 5 cedi bai karɓa. Wallahi ko $100 zaka ba yaro bai karɓa. In ya ga kai mutumin kirki ne, ana iya yaron gashi ne zaka bashi bai karɓa, shi ya duba baban shi. In baban shi ya ce karɓi sannan ya karɓi. Ko ma abincin ci, ruwan sha zaka ba yaro bature bai karɓa. To wannan ni ban ganin laifi ne. Ya kamata mu yi ma yaran mu irin wannan tarbiyyar don mugayen mutane da ke tare da mu. Mugayen mutane ke shi sa ka fara gaya ma yaranka ko me aka baka waje kaka karɓi. Domin kun san zaman da muke cikin zango, abin da ya fi common cikin zango shine kiyayya. Ta hanyar abinci, a sa ma mace abinci cikin girki, wurin girkin ta, a sa mata abin, a sa mata safi ciki, ko abincin yara a sa a yi safi a saka ciki, ko kuma a'a kai kanka mai gida, mun gane, kai dama ba kanan kana wurin aiki, a sa maka spices daban-daban na boka, kana ci, kana ce ka abin yayi daɗi safi. Sai malam ya ce yakunu sihru bil akli, da abinci kenan. Na'am.
ويوضع السحر في الطعام.
Shi muka ce malam abinci, shi ya ce fa yudau sihru fi ta'am, sai ai safin a saka cikin abinci. A saka cikin, shi yasa masu kwadayi, kaga wasu suna da kwadayi, irin masu kwadayin nan komi ya ci, komi ya ci, komi ya ci. Akwai wani malami mu Allah ji kansa, mai suna kenan, mai suna, ina jin limami mun ahli sunna na abin nan, na abin nan kenan ko na Impaha, na Impaha. Alhaji, kana da labarin safin nan da aka yi ko? Oh, to ni da Master Ibrahim ke da shi. Master Ibrahim ya rasu, Allah ji kansa.
Amin.
Labari muka ji wai an je ta kama matansa ke masa, ina jin ko matansa ke sinsin ne ko cefane ne. Ranan ba mai wanda ya saba cefanen ba shi aka aiki ba, shi aka aika wani mutum daban. Limami ne fa na ahli sunna wannan ɓangaren. To wanda ake aikawa ya yi cefanen shi professional ne, yana zuwa ya yi cefane. She ya sa wato ran da za a yi wata rana she ya samu lalura, she ba aike shi ba. Mun gane ko? She aka aika mai cefane daban ba shi ba. To me shi ne ya tafi, she yana ta cewa a masha Allah, ai liman ya aiko ni, liman ya aiko ni. To shikenan, she ma yuska samu hanya. To na ji an yi safi, kusan wanda ya ci wannan abin ma mutuwa yayi. Ki saka ga iyayenmu, mafi yawa iyayenmu ko kuma iyalanmu ba su son muna ci abinci waje, ba su son muna me? Muna cin abinci waje, saboda mugayen mutane. Ba su son ma muna zaune a ce wani ta ce wallahi za mu yi abinci mu kawo, shi wani na jin daɗi, to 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 ka zama wawa.
Sise.
Domin in wani ya bi da ƙarfi bai yi ba, shi ya bi da me ba. Na'am. Kuma mafiya malamin bokan ko kuma mai tsafi in yayi she ce ki duba abincin da yake so a dafa mai da wannan abincin. Shi yasa in kana son tuwon shinkafa da miyan kwakwa sha yi da shi. In kai kuma mai son banku ne sha yi da banku. Abinda dai in ka gani you are being tempted ka ci. Kun gane wannan karatu? Shi yasa Allah ya kare mu. Shi yasa irin masu deban girkin nan ku yi shi ya ce koyi abinci ya zo mun ci. To Allah ya kiyaye. Sai ka gan shi babban bafun ne. Allah ya kare mu. Je mu je Ustaz, ja mu je Ustaz.
ويأكله المسحور وهو لا يعلم.
Ya al-mashhur to ya yi koyi ku fonin ku. Ana samun ka Afirka kenan, mu biya kuɗi kuma ba mu ya mu more abin mu. Ka biya kuɗi fa ma na. To Allah sa mu dace. Na'am. Sai ya ce wa ya'kuluhu al-mas'uru wa huwa la ya'lam. Sai kaga al-mas'ur wanda aka yi masafi she ya ci la ya'lam, bai sani ba. Ya raka ka sani. Mene maka yafi me? Yafi ka dabara. Shi sa wani lokaci zaka ga wayanda hankalinka ke kwance da su su ne masalolinka. Wanda hankalinka ke kwance da shi shine me? Shine babban masalanka. Shi ke baka problem ka duka shine. Kaka wani ya ce ya za mu yi azkaru sabah wal masa.
Allahu Akbar.
Kaga maganar da muka yi yanzu ka wani ya razana.
Shi yasa da yake ba son karazana, shi aka fara da addu'o'in. In ka yi imani da addu'o'in, kana aikata su, kana aiwatar da addu'o'i, wanga duka ba su baka tsoro. Don an riga an gaya maka in ka yi addu'a bai cutar da kai. Shi yasa malam bai fara ba da tsoro ba, shin da yayi me? Shin da ya nuna muna abin da zai warware abin duka, sannan ya fara kawo abin ban tsoro. Kun san malam akwai hikima. Shin da aka nuna muna addu'o'i da yanda Allah zai kare mu da abin da za mu yi mu kare kanmu, sannan me? Sannan wanga abubuwan ke biyowa baya. Shi yasa yakunu sihir bil akli fayudau as-sihr, shi ai safin a saka shi cikin abinci, wa ya'kulu al-mas'uru, wa ya'kuluhu al-mas'uru, shi wanda aka yi masafin ya ci, wa huwa la ya'lam, alhalin ko bai sani ba. Na'am, in ka sani ka ci. To ja mu je Ustaz.
فيؤثر السحر فيه بإذن الله.
Fayu'athiru as-si'ru fihi amame bi idhnillah, sai sihirin ko safin she yayi ta'asiri, amma mai bi idhnillah, da izinin Allah. Shi yasa nan muke gane cewa ana iya asa in ma yayi ta'asiri, in ma kuma me bai tasiri ba. Shi yasa zai yi kaci ma amma bai tasiri ba.
Allahu Akbar.
Eh, shi yasa aka ce in ba ku manta ba, kamar misali don malam ya ce kamar in an saka wannan safin cikin abincin sai yayi tasiri, amma da me? Da izinin Allah. Shi yasa ihtimal kad yata'athar wa ihtimal kad la yata'athar, yana iya yi tasiri, yana iya bai tasiri ba. Misali, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Yau da safen ga ka ci ajuwa daidai bakwai, dabinon ajuwa daidai bakwai. Ai kun san mu yi bayanin ajuwa. Yanzu za mu apply addu'o'in da muka yau kenan, za mu apply shi practically. Ka ci ajuwa da safe daidai bakwai. Allahu akbar. Wa cikin ku zai gwada min amfanin cin ajuwa bayan ka ci? In ka sani daga hannunka. In ka ci ajuwa dabino daidai bakwai, menene amfanin shi? Na'am. Ko poison aka sa maka cikin abinci, ko kuma me? Poison kawai. Ya ce wai in ka ci ajuwa bakwai, in aka sa maka poison cikin abinci bai komi. Poison kawai. Shi wai poison kawai. Na'am. Aka maka safi, wato poison ko safi. Kai, in ka ci ajuwa daidai bakwai, poison ne, safi ne, kowane irin cuta ne, ko DDT ne, in ka sha za ka sa shi ne kamar ruwan Voltic.
Allahu Akbar. Sise.
Sai kasance misali fa an yi safi, kin dafa abinci, da kika dafa abinci shi aka saka safi ciki ko aka sa poison ciki ko baka ba, da safen nan kin ci ajuwa ko yaran ki sun ci ajuwa, zaki ci, ana jiran yayi safi kuma a kalle ka kana zuwa kana komowa.
Allahu Akbar. Insha Allah.
Wani ya ce ajuwa kurin ba, ajuwa kurin ba. Misali da safen nan ka maka safin nan da safe ka karanta a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq sau uku. Mun gane ko? She aka yi wanga safin aka saka cikin abincin na, yayi tasiri ko bai tasiri? Bai tasiri. Misali da safe ka karanta ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, she aka yi wanga safin ga aka saka cikin abincin, ya tasiri ko ba zai tasiri ba? Shi yasa malam ya ce fa yu'athiru as-si'ru fihi bi idhnillah wa qad la yu'athir bi amrillah, amma kuma yana iya ba zai tasiri ba, amma me? Bi amrillah, da umurnin Allah. Shi yasa amfanin addu'o'in da muka gaya muku nan kenan, amfanin addu'o'in da muka muku bayanin kenan. In ka kama wannan azkarin nan, in an maka wanga abin ya yi tasiri ko zai tasiri ba? Yanzu ai manzon Allah ya gaya muna duk wanda ya karanta a'udhu bi kalimatin lahi attamati min sharri ma khalaq sau uku, ba abin da zai cutar da shi har dare yayi. Sannan duk wanda kuma ya karanta bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, ba abin da zai cutar da shi har dare yayi, ko baka ba? Sannan duk wanda ya karanta ayatul kursi, sannan kuma da duk wanda ya karanta qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbil falaq kafa uku ko da qul huwallahu ahad kafa uku, ai an gaya muna ba abin da zai maka tasiri, ba abin da zai cutar da kai. Dalili shine irin wanga abubuwan da ake saka da mutane cikin abincinsu. Wanga bayanan da na yi, da na kira ayatul kursi, na kuma kira na yi bayanin kuma a kulauzai, Sannan kuma na yi bayanin a'udhu bi kalimati llahi tamat. Sannan na yi bayanin bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul. Menene dalilan in ka yi su ko me zai cutar da kai ba? Kitabu was sunna. Ko ba ka ba? To yanzu she ka sha rubutu da safi. Misali zan she ka sha rubutu da safi. Rubutun nan akwai aya ko hadisi da ke cewa wannan rubutun nan ka sha in an maka safi yayi tasiri ko bai tasiri? Akwai aya. To inda ya zama shegantaka kenan.
Allahu Akbar.
Kaga a'udhu bi kalimati llahi tamat yana da dalili. Bismillah yana da dalili. Ayatul kursi yana da dalili. Ajuwa yana da dalili. Zamzam na da dalili. Rubutu fa. Dalilin shi ne wani malami ya ce. Kun ga inda magana yake. Shi yasa ka kumiye muku kamar ina tak abin nan kamar abin yana damuna ne don ban so a sa ku cikin bala'i. Rubutu bai da dalili, bai da hujja ko ƙwaya guda da wai in ka sha shiga abin da zai yi. Wallahi duba, hatta malamin likita bai yi baka magani shi ya nuna maka dalilin abin da maganin zai yi. Ko baka an research an gano paracetamol ga kaza ga kaza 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 yayi kaza, wato cikin al'ada na jinya, ko baka ba? To a shar'ance addu'o'in ga duka manzala ya nuna yi kaza kaza ya faru, yi kaza kaza ya faru, yi kaza kaza ya faru. Rubutu fa. Shi yasa aikin banza ne, aikin banza ne. Ina gaya muku ne don ki kiyaye. Bai da dalili fa. Kaka je kana ba ta rayuwanka kai. Kaga wani ma wani dolo wai zai hau jirgi da rubutu, za shi zai kai shi Turai. Wanda ya zana mai rubutu nan daga gidan nan ba lalataccen da ya kai shi. Kuma wanda ya zana mai rubutun nan shi zai kai turan nan, yana neman turan wani ya tafi. Ka san wani lokaci waɗansu mutanen ka auna su shi ka ce abinci suke ci ko kashi, baka gani ba saboda wauta. Ta Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu. To shine malam ya ce yakunu sihru bil akli fayudau as-sihru fi at-ta'am wa ya'kuluhu al-mas'ur wa huwa la ya'lam fayu'athiru as-sihru fihi bi idhnillah. To ana iya sai kaga yayi tasiri da izinin Allah. Ya samu ya muce ihtimal zai baka yi azkar mashe tasiri. Menene dalilin? Dalilin hadisin Aban ibn Uthman ko da ya ce manzon Allah ya ce masa, ya ce ba baban shi, baban ya rawaito ruwan manzon Allah ya ce duk wanda ya karanta bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, bala'i da musiba bai shafansa wannan rana. She da yake koro ga hadisin kuma stroke ya shafe shi, shalal rabin jikinsa. To wanda yake gaya ma hadisin shi yana kallon shi, kana da wanga hadisin ne kuma stroke ya same ka. Kun gane? She ya ce barin gaya maka ran da ya same ni ban karanta wannan addu'an ba ne. Ran da wanga stroke ya shafe ni ban yi mai ba ne, ban karanta ba. Kun gane ko? Shi yasa ana iya ran da aka maka safin na baka yi addu'an ba ne, ko kuma a'a kai addu'an amma sun Allah ganin daman Allah yana so ya jarabce ka ya ga ya ƙarfin imanin ka yake. Kun gano wannan karatu? Shi yasa malam ya ce fa yu'athiru as-sihru fihi bi idhnillah wa qad la yu'athiru bi amrillah. Ja mu je Ustaz.
يكون السحر بالشرب.
Sannan yanzu mun gane ana sa shi cikin abinci ko? To ba mun ce ka je ba ne kurun kowane abinci ka gani ya baka tsoro. Kun gane? Don wani ya jinga dan an ba shi abinci ne ya ta wani kallo. Kai dai addu'a ko ba ka ba? Yi addu'a ka sallama al'amari duka ka ba Allah subhanahu wa ta'ala. Ustaz, sannan me kuma da me kuma ake safi?
يكون السحر بالشرب.
Sannan bishurb ana iya yi shi da abin sha. Bi ma'ana akwai wanda ake sa shi cikin abinci, shi abinci yayi solid ƙwarai ko? Sannan kuma ana iya wanda a yi safi a sa shi cikin abin sha, a sa shi cikin shayi, ko a sa maka shi cikin coke, ko a sa maka shi cikin me? Cikin wani irin juice gabaki ɗaya sha a mai allura a saka shi ciki, she ka sha shi kenan kaga kana ta kumburi. Mutum na ta kumburi ya rasa lafiya, safi. A je hospital duka doctor yayi ya ce shi bai ga komi ba, safi. Wani aljanni kenan yana ta hura abin. Kun san mutane muna da ban tausayi. To wanga duka kaka bar ya baka tsoro. Saboda me? Saboda akwai azkar. Sai ya ce yakunu sihru bi shurb, ana iya ayi safin a saka cikin abin sha, ko kuma ayi a saka shi cikin karkara. An ga kana son karkara, farfesu, Sha saka maka shi ciki a gama da shi malam, kaga miyan na tashi mas'uru, shi wanda aka yi masafin shi ya sha. Na Ustaz.
فيشرب المسحور السحر.
Shi sha safi, ka sha safi fa, kana kurba safi, ba kowa kai nake kurbawa. Amma me Cikin asir, drink.
في عصير.
Muna son drink. Maka cikin miyan gujiya, ko kuma a sa maka cikin farfesu, ko a sa maka shi cikin adas. Larabawa masu shan adas, kun san adas ko? Ba su adas ba. Wani abin sha ne yana da daɗi. Miya ne sunan shi adas, wa adasiha wa basaliha. A sa ba a balle adas ko an mix maka cikin adas yayi wahala ka gane. Yana da kauri ne malam. A gan shi yana da kauri, mu ko muna cin shi sosai da biredi. Ko a hada maka da shi. Malam, kai mutum mugu ne. Shi yasa kullum ka takula a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas.
Allahu Akbar.
In Allah ya sauko suran mutane ya ce ka nemi sarin mutane, ya san mutane mugaye ne don shi ya halicci mutane. Sannan mutum kuma mutuwa. Shi sa kullum ka tashi ka nemi sarin mutum. Wallahi mutum na iya maka abu kana kallon shi haka, kana maka shine ko ba shi ba ne, shine. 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 Allah kiyamu da sharrin mutum. Ustaz, ja mu je.
والسحر بالأكل أو الشرب.
Na'am.
يجعل معه مادة صمغية تلصق بجدار المعدة.
Malam ya ce shi safi da ake yi wanda ke da alaka da ci da sha. Mun gane ko? Ya ce ana iya, ikon Allah. Malam ya yi research sosai. Ya ce ana iya a yi wani safe sha hada shi da wani abu da ya kama da gam. Kun gane ko? Sha a saka shi ciki, ko a hada shi da wani abin da in an tauna bai taunuwa. Mun gane? She ya shiga cikin cikinka. Da an yi safin, sha a hada shi da wannan abin, she ya shiga cikin cikinka. In ya shiga cikin cikinka, she ya je ya mannu da hanjin ciki. In ya mannu da hanjin ciki, an yi boli a yi kashi, shi yana wurin bai zuwa ko ina. Akwai safin da ake yi in an yi, sha hada shi da wani abu ya yi kama da irin gam, ko abin da shi ba yanda za a yi shi cikin ciki, ba yanda za a yi zafin ciki ya narka shi. Shi ya je mannu da bangon hanjin cikinka. In ya mannu da bangon hanjin cikinka, shi safi ya je zauna wurin. In ya zauna wurin nan, Ustaz, me yake yi? Liyabqa sihr.
بجدار المعدة.
Shi saura wurin nan, in ya saura wurin nan, liyabqa sihru.
يبقى السحر في بطن المسحور.
Wato yanzu ya shiga ya saura kenan. Kai kashi, kai boli, amma ya saura wurin. Na Ustaz.
إذا لم يتدارك المسحور هذا النوع من السحر.
In Allah bai sa kai amai, kai she ka kai ƙarshe ba, na'am.
بتقيؤه.
In Allah bai sa, ana iya kai amai ya fita. Mun gane ko? Ana iya abin da bai fita wurin boli ko kuma akramakumullah bai fita wurin kashi ba, ana iya wurin amai ya fito. To in bai fito wurin boli ba, sannan kuma ba yi kashin shi ba, sai kuma ba a riske shi kuma da me ba, da amai ba, me ke faruwa Ustaz?
فإن بطنه يتضرر.
Shi ke gani ka ga mutum ciki shi ya kumbura kamar yana da tawaye biyar. Za ku ga wani bai da lafiya, ciki ya kumbura. Ba gani ba, ciki ya kumbura, ayi ayi, ba ruwa. Ba ruwa ba ne, ba ciki ba ne. Ka ga mace ana iya cikinta ya kumbura, wallahi in ka ganta ka ce tana da ciki, da ba ta san ma namiji ba. Eh, ka ga namiji ana iya wani bai da lafiya, ka ga cikin shi ya kumbura yana walkiya kamar rana. Malam ya ce irin wannan safin kenan, wani mai safi ciki ya kumbura, ba rigan da zai shige shi, shi dai kurun in ya saka riga shi dai sai aka sakiyar tumbin. Kaga yana haka ana zuwa ana komo, a yi scan, a yi scan bai yi, a koma a yi x-ray, a yi x-ray bai yi, a buga, a buga, dokta ce bai ga komi ba, safi na ciki yana kumbure cikin. Wurin abinci da ka ci ko wurin abin sha da ka sha, ana iya ya samu manyan mutane, ya samu mata, ya samu yara. Dewa kaga an yi rashin lafiya, ana fama a gane me ke damun mutum, ba shi. Mana ya ce safi kenan ke wannan abin. Na'am, ja mu je Ustaz.
ثالثا.
Sai malam ya ce abu na uku.
يكون السحر بالرش.
Wani safin kuma, Allahu akbar. Kaga wani ba samun shurin ci abinci, wani ba samun shurin sha, Domin ba yanda za ka yi ya ci wani wuri ko ya sha wani wuri. To sai malam ya ce irin wa'annan mutanen na yakunu sihiru birrash, arrash yayyafawa, a yayyafa, a je a yi safin shi, a yayyafa wurin tafiyar shi. Mun gane, an san ka shigo a babu ga hanyar binka, ko cikin Nima ga inda kake bi, ko ungon Shukura ga inda kake bi, ko Amerika ga inda kake bi. She malamin mai safi in yayi safi ya ce malam ban samu shurin abin ciwo, malam ban samu shurin abin shawo. Shi ce ba komi, ina yake bi? Shi ce unguwa kaza yake bi. Ya ce to ga safi, ka je ka yayyafa wurin, da ka bi no shi ka rikice, da ka taka shi ka rikice. Yasa in kun lura miyagun mutane ma irin wanda suke gwaji game da sihiri, ana iya kofan ɗakin ka sha zuwa shafa shi kofan daki. Mun gane ko? Sha a yayyafa. Wani za a yi cikin ruwa ne a yayyafa shi, bin rash za a yayyafa shi. Wani kuma a'a za a hada shi ne da wani abu shi a ɓoye, ko kuma a jalayi, ko kuma a yi safin da wani chalk. Mun gane ko? Shi a yi wani ran hakan ga da an yi no sha kuma rarrafe, da ka shiga ciki shi kenan, shi ka mutu ya rikice, ya haukace. Na'am, malami muna bayani.
وذلك بأن يوضع السحر على مكان من الأرض.
Bi an yuda as-sihru, malam ya ce, muka ce malam ya ake wannan, sai malam ya ce wannan safin nan in an yi za a dora shi ala makanin wani bigire. Na'am.
من الأرض.
Daga doron kasa, sawa'un wurin shiganka ne ko wurin tafiyanka ne ko wurin zama. Shi yasa bin rashin nan ana iya in an samu na kusa da kai ko kujerar da kake zama shi ai safin a dora kai. Ka ji fa, akwai limancin fa wani gari ko wani kasa cikin kuma shingafa ana safi a ja dora kan mimbari, da liman ya hau da yake ba shi ake so ba shi faɗi
Wayyo.
kan mimbari fa. Akwai limamin da aka nada shi limanci, an yi safi aka dora aka saka ƙarƙashin mimbarin, yana hawa tun ranan da ya hawan, ranan da ya hawan, ranan kuma ya resign, ya koma ya zauna gida har ya mutu, har ya mutu. Shi yasa da an ce an nada liman, mun gane ko, da yake su duka mushrikai ne, shi a ji a yi mimbarin aiki lafiya, don ya san an mini shi. In kaga an je ana aiki, shi ma dan aiki ne. Eh. Limanci fa sun mai da shi safi, suna kin juna, suna kin juna. Mutum da za shi ya saya yayi innal hamdalillah, za a mai safi don kai yayi, wani ake son yayi. Shi yasa na ku mutum mugu ne. Ai irin aikin ba da sallah da limancin ga, wallahi bayan Allah ba ƙaramin aiki ba ne. To amma wannan ma ana hasadan shi. Wani na Allah Allah ka tashi ya zo ya zauna. Eh, wannan Allah Allah ka tashi shi ya zo ya zauna. Lafiya, wai ya zo ya karanta. To ni me nake karantawa? Wani na zaune fa yana Allah Allah yaushe limami zai mutu. Wayansu gaddaman su duka shine ran da baka wa zai zo. Ka san musulunci ko ya kai ya zama abin da ya zama. Kana limanci fa yanzu ka duwa duk wanda kace shugaba fa rayuwarka na kan danja ne. Dan ƙaramin shugabanci ne ake gafa yanzu haka, wanga na da bara, wanga na da problem, wannan na da problem, kowa na fama yaushe zaka faɗi. Kuma baka gane, in kana so ka gane wannan, sai ga an fara gaddama, in ba shi wanne, in ba shi wanne, in ma nan baka wanne ka mutu kenan. In an fara shawara ga wanda baka shi ne ka mutu kenan. Ka ji shegantaka. Sai ka ji, aha, in nan da ba shi wanne, o in na mutu.
Sise ka jima.
To shi ya mutu, shi ya mutu. Shi yasa manzo Allah na jagorancin na saboda sananin ladabi, ba wanda wai in ba manzo Allah shine.
Allahu Akbar.
Cewa in ba wani wani nan ne na mugun tunani ne. Shi yasa ku duba manzo Allah, kun taba ji wai ran da ba manzo Allah wai a wayi gari ba manzo Allah wani ne? Kun taba? Ba shi ba da tunda annabawa ke annabta, ba wani, ba su da wani waziri, ba wani na'ibi. Da muka fara wannan waziri da na'ibin nan bala'i yake kawo muna. Tun ba mutu ba sha fara kiyayya. Ana Allah Allah yaushe me shi zai mutu. In ka samu mugaye sosai sha fara safi. Sha fara safi. In ka samu munafunci sosai she wannan abin ya tarwasa tafiya. Wani ma yana fama, wani na da supporters wanda suke supporting shi. Ran da in ka mutu shi zai shugabanci. Shi yasa manzon Allah bai da na'ibi, bai da waziri, sahabban shi duka na'iban shi ne.
Allahu Akbar.
Manzon Allah zai tafiya, ana iya ya shirya zai tafiya, Bayan manzo Allah wane ne? Ba wanda ya san manzo Allah ya tafiya wa zai shugabanci, ba wanda ya san shi. Manzo Allah da kanshi sai ya ce za ni wuri kaza, za mu je wuri kaza. Manzo Allah ce mu duka mu za mu. In an za fitan shi manzo Allah ce wani za mu kai zauna gida. Manzo Allah me zai she ce zan tafi, kai za ka duba min baya.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Haka manzo Allah ke. Ba wanda automatically ba manzo Allah shine ba shi. Shi yasa malumman hadisi suka ce in ka duba ma sabon manzon Allah kowa ya yi shugabanci. Akwai wata ranan Muhammad bin Maslama ne, ana iya wata ranan manzo Allah ma zai tafiya ka je inda yake she ya ce Ali bin Abi Talib zani Tabuk, kai ne shugaban Madina duka. Muhammad bin Maslama cikin Madina abu kaza kai ne shugaba, wani kuma wurin sallah kai ne shugaba. She ya bar jagorori uku ya raba musu aiki. Kun san dalili? Saboda manzo Allah bai son mutum guda ya rudu. Don mutum ya fara ruduwa she yana ganin ni na cancanci. In ya fara wannan tunanin to bala'i ya zo. Shi yasa an fi son shugabanci Allah yayi abin shi.
Allahu Akbar.
Allah yayi me? Yayi abin shi. Amma wanda mutane ke fama su yi, ku duba duk shugabancin da mutane ke fama su yi ba karewa lafiya.
Amma wallahi.
Kaji shi yasa ya kai bayan Allah, saboda wanga bala'in fa har ya kai jagororin addini ana musu safi. Eh, ana musu safi. Liman ya hau minbari ya faɗi. Mun gani cikin kumashin ga. Wani ya hau ma stroke ya kama shi. Dewan ku kanana ne ba ku sani ba, mun sani. Don muna yara abin ya faru.
Sise.
Ku kuma mun girme ku, dewan su mun haife ku. Sai sa kai baka sani ba.
Allahu Akbar. Sise.
Dewa wallahi dewa ba su sani ba. Shi yasa yana da kyau abin da ka sani kai maka kaman kowa ya sani, ba da labari, domin wanda suke bayan ka ba su sani ba. Akwai wanda ana Allah Allah ya alaka da shi na kiya, wanda suke sanya alakan su ba su san illan wa'annan mutanen ba. Shan da na zauna da su nace wanga inda ya fito da wanda yake mu'amala da su ga illan da suke matafiyan sunna. Kun gane?
Ina.
Ba wai kamar muna da problem da wani ba ne. Wani nan abin da yake kan nan barnan da zai ma sunna, barnan da zai ma sunna in ya samu wani matsayi ba wasa ba ne. Amma akwai su yaran sunna ba sani ba. Su dai abin da ya dame su kurun interest su ya kare. Akwai wani in Allah ya bashi matsayi cikin tafiyan ga, wallahi barnan da zai ma sunna ba wasa ba ne.
Wallahi.
Amma wani bai sani ba. Lafiya shekaru shi ma bai sa ya sani. Tafiyan addini ana safe-safe. Har wani liman ma wanda na ji fa liman ya je wurin malamin, liman ya je wurin malamin boka, wai ya bashi maganin da, ya bashi maganin da inda ya shigo masallaci kan a gan shi yana gaban wurin ba da sallah. Maganin bacewa. Liman na ne maganin bacewa. Yace a bani magani. Wani magani ne? Yace maganin da an tara kabbara Allahu akbar Allahu akbar ka duwa shi na kai gaba lafiya, wai don kai taka wani wuri ya samu matsala. Na kabar su ayatul kursi, na kabar su a'udhu bi kalimatin lahi tamat, na kabar addu'o'in ga. To shi sa Allah ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Wanga limami mushriki ne.
Ba.
Da Allah ce wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi idhnillah. Shi sa wallahi ana iya jagorori mu suna bani tausayi ne wani lokaci. Kaga an ciyar da su, aka ciyar da su, aka ciyar da su. Wani ma tela zai sa mai illa cikin rigan shi. Wallahi tela zai dunka wanda ke dinka mai kaya, a ji a gama shi, a gama baki da shi ya mai illa. Cikin khulafa ko kuma cikin maluman da maluman salaf akwai wanda aka ce an yi shi ma an gama baki da matan shi ne. Sai dai ina jin da muke hikmatu min tarikh wannan mun kawo riwaya daban-daban da aka ce bai tabbata ba. Da muke hikmatu min tarikh, hikmatu min tarikh akwai wanda suka ce malam mu ba mu ji komi ba. Na ce to in muka bi da mu ba mu ji ba, sai mun kama koma baya kenan. An ce Alhassan, an ce wai Alhassan da za mai illa da matan shi kan matan shi aka bi ta sa mai guba cikin abinci.
To amma duka riwayat ne da ke fitowa tsakanin wujajen mutane da riwayan bai inganta. Ina jin wanga magana mun takalin shi cikin me, cikin hikmatun min tarikh, lokacin mun da muka kai labarin Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Wanga al'amarin ga da nake koro muku baki da wallahi shaida addu'a. Rayuwar mu gaba yana cikin hasari. Shi sa Allah kare mu baki ɗaya. Sai malam ya ce yakunu si'ru birrashi wa dhalika bi an yuda as-si'ru ala makanin min al-ard. A dora shi wani bigire doron kasa, in ka taka safin ya kama ka. Shi sa wannan kuma ana iya a dora shi wurin zaman ka, kujeran da kake zama kai, da ka zauna na shi kaga kana jikinka na kai kai, kana yi bai yi, kana ta ka sai kan minbari ana inna alhamdulillah, liman zai faɗi a kama a kama. Akwai limaman da suka faɗi kan minbari, akwai wanda da ya inna alhamdulillah bai koma ba kuma. To Allah kare mu baki ɗaya.
Amin.
Na'am Ustaz.
وقد لا يؤثر بإذن
Fa idza wata'ahu al-mas'ur athar.
فإذا وطئه المسحور أثر فيه بإذن الله.
Fa idza wati'ahu al-mas'ur, idan shi wanda aka yi masafin ya taka safin, shi yayi mai Ustaz?
أثر فيه بإذن الله.
Shi yayi tasiri amma da izinin Allah. Kai malamin ga Ahlus sunna ne, domin koya in zai kawo batun safin shi ya kawo me? Ya kawo bi iznillah. Wama hum bidarrin bihi min ahadin illa bi iznillah. Shi yasa malam na la'akari da wanga izinin lanna, ko ba ki Allah ce ba su su cutar da kowa sai da izinin Allah. Kuma Allah ya gaya da manzo Allah, nuna musu abin da in sun yi ni Allah ban yadda a cutar da su. Shine mai a'udhu bi kalimatin lahi tamat, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. A ci ajwa, a sha zamzam, a karanta ayatul kursi, ba rubutu ciki.
Sam.
Wanda ke son ya sa rubutu ya kawo mana aya da hadisi. Eh, amma malam wani ya ce, Bumbaz ya ce, an ko mana Bumbaz ne?
Sama.
Ibn Taymiyya ya ce, an ko Ibn Taymiyya ne? Shaka ji wani ya ce ai ya faɗi wani abu ka, eh, abin da ya faɗi na yaddan nan ya ja aya da hadisi ne. In ya faɗi abu bai ja aya da hadisi ba, shan bar ma Bumbaz abin shi. Ni ba dolo ba ne. Karatun da Bumbaz ya gwada min kenan, yi biyayyan kitabu was sunna, kullu yu'khadhu minhu wa yuraddu illa sahibu alqabr, shine manzon Allah. Ana karɓa wurin kowa a mayar mai. Shi yasa in Bumbaz, mu ba muna bin Bumbaz ba ne blindly ba, mu ba mu makauniyar biyayya. In aka ce Bumbaz ya fari, ku ji yadda sunna muke yi, she mu auna dalilan Bumbaz, ko ba ka ba Sheikh Abdulaziz Ustaz, ba haka ake yi ba. In muka je mu kawo muku fatawan Bumbaz, ba wai don Bumbaz ba ne, da mun ɗauko fatawan muna zama ne mu auna dalilan Bumbaz da kitabu sunna, sannan mu amince mu zo mu yi fatawa da shi.
Allahu Akbar.
Amma in Bumbaz ya ce labasa labasa labasa, ya juzu ya juzu, ba aya ba hadisi, she contradict, she mu ce Bumbaz Allah ya fe maka, ba mu aiki da shi.
Sama.
Ko ba ka wani ma ana ya babanka na saka yake saka yake saka wani aiki, ce baban wanga dai, ko ba ka? Amma ba don ka ki babanka ba ne. Yanzu babanka ya ce ka je ka so mai koken ka kawo ya shaka je. Wai ai Bumbaz yanzu da Allah akwai wani mutumin kirki cikin rayuwanka da ya kai babanka, amma ya ce ka je ka kira mai farka, ya kamata ka ce babanka ya ce da Allah ga hotel kaza, je ka doki yariya ka kai min ita, ka je aka zuwa. Shani ya ce babanka ne, babana ne, amma abin da ya faɗi ya saba mu shari'a. Shi sa Bumbaz ne, amma Bumbaz huwa Bumbaz, ya zama Bumbaz ne don kitabu sunna. In Bumbaz ya faɗi wani abu ya saba ma shari'a, ko a'a yayi fata wanda bai da ƙarfi cikin addinin musulunci, shi mu aje Bumbaz gefe mu koma kan asali. Mun gane? A'a, shi sa ai Bumbaz ya ce, Bumbaz ya ce, wai Bumbaz ya yi fata wanda riƙa mu aiki da mu yi aiki da shi ne don ya dace da kitabu sunna.
Allahu Akbar.
Lajnatu da'ima suka ce inna firqata Tijaniya min ashaddi al-firaqi kufran wa dalalan wa ibtida'an fi ad-din lima lam ya'zan bihi Allah fala tajuzu as-salah khalfa man kana ala tariqatihim. Suka ce wannan darika aqidan Tijaniya kafirci ne, ba addinin da ya kai su kafirci. In ana bayanin kafirci, in ji lajnatu da'ima suka ce in ka kai kan darika zamanin ga ba addini mai kafirci ne kai su. Shi yasa kan haka fala tajuzu sala khalfa man kana ala tariqatihim, duk wanda ya imani da wannan akidun sunna bin shi sallah haramun ne.
Na'am.
Lafiya. She suka kawo dalilai. Me yasa Bin Baz kai wannan fatawan? Sun ce salatul fatihi na daidai da Qur'ani so 6,000. Kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Sun ce Annabi Isa baban shi ne Annabi Muhammadu. Kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Karya ne ko ba karya ba ne? Sun sai salatul fatihi shiu ya wuce salati ibrahimiya. Kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Sun ce kowa ma Allah ne. Kafirci ne ko ba kafirci ne? Inna firqatat tijaniya min ashaddil firaki kufran wa dalala wa ibtida'an fi din lima lam ya'zan bihi Allah.
Allahu Akbar.
Shi sa in kaga jikin yana damunka, kai munafiki ne. Duk magana ne kai ga bai dame ka ba, she hukunci ya dame ka. Shi sa da Bin Baz yayi wanga bayanin nan, ya dora shi kan me? Kan kitabu. Ko da Bin Baz bai faɗi ba ma kafirci ne. Amma she Bin Baz ya ce ba damuwa a buɗe Qur'ani a karanta wani a sha don a samu lafiya. She muka ce menene dalilinka? Kaman da ka nuna dalili wancan. She ce yana ganin ba laifi ba. Muka ce ba haka muke so ba, riƙa abinka. Mu mun kama a'udhu bi kalimatin lahi tamati, mu yi laifi, mun rufa mai asiri ma ne, ko ba ka ba? Kesa ba mu aiki da shi yau, ba mu aiki da shi gobe. In kai kayi kayi, ka gane ko? In kai kayi kai ne kai. Akwai wasu suna tare da mu, na zo na gane ra'ayi su kenan, cip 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 cip, ta bubuge su ta inda ake shan rubutu nan ba sha, nan ba sha, nan ba sha.
Samma.
Akwai wani ma cikin almajirai na girmama shi, na bare na ba mu sallah, da na gane ra'ayin shi ne shaf na buge shi.
Kawai Allah saka da
Na kuma na gama su ustad nan, na ce ko sallar nafila.
Samma.
Yasa yanzu ba mu baro ana ba da sallah basa basa nan. Kaga wani munafiki na shiga gaban ku ba ku sani ba. Na ga su Ustaz. A ba mu yadda addini muke yi, ba wasanni ba. Kaga irin tafiyar mu ga in bai maka ba, yanda kai kake so ana yi wani wuri. She kai me? She ka je wurin. Ya kare, ba wani fada ciki. Ni ko ban ba da sallah dawar hadis, ina dawar hadis. Ni saboda yanda nike, ya san yanda nike, ni ban zuwa ko ina. Ba zuwa ko ina, ina dawar hadis don na san ko ina bai fiti na she ne. She nan.
Allah saka da
Sannan nike, ko da nan dan saurahan mutu ya ishe ni. Ni bai da dogon kwadai, ni ban kalle kalle. Wallahi da mutanen kuma shi duka za su taru su yi wani abu a ta ganin su duniya, ni Anas ba ruwana. An gaji ma an bar sa ni ciki. Wallahi ana yi a yi har a kare, ni ban san ma yi ba. Don na ga kaman wallahi in kana shiga cikin al'amuran nan da yawa sha zo ba ta Allah ake ba. Wallahi dewan abubuwan da ba ta Allah ake ba, ta malam wani da liman wani ake, fadan liman wani da fadan wani wa na'ibi wani da fadan liman wani da fadan malam wani ake yi. Menene ba fadan kitabu sunna? An taba wani fadan limamai cikin Ahlus sunna wal jama'a, inda wannan fadan nan haka za mu yi fadan shirka da ba wasa ba ne. Energy da muka ba wannan fadan nan lokacin da fadan limaman ga ya tashi, energy da muka ba shi, inda mun doki energy nan mun ba fadan shirka da bid'a, Allah fada da manzon Allah ba wasa ba. Wanga kuma ya zo suka yi, ko ba ka ba? Su dama su wannan kake sani suna da sun saba masu gaskiya ne. Amma akwai wani wallahi in ana fadan Allah da manzon Allah ma yana munafunci wa ba usulubi. Amma kan fadan limancin ga in kaga yadda yayi cin mutunci bai suka wulaƙanta su. Kuma in ka duba fa limaman ma wanda sun fi babannin wansu, ko ba su fi dewa ma, amma suka zage su suka ci mutunci. Har wani ma na tambaya na mana ne Anas me kace ni? Nace me nace? Kira Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani ka jami'in na faɗi. Kana jin ina ji da wani ne. Wai me na faɗi? Nace kana jin na da lokacin wanga ne? Ni ban da lokacin wanga. Abin da nake da lokaci gawa shi na ana cewa Shehu Tijjani an mai da shi Allah, an mai da Shehu Ibrahim Allah, ana nuna mutane cikin Ghana ana ce musu Allah. Ina da lokacin fara limamai. Ban da, I don't have time. Ana nuna wani cikin Ghana a ce an gan shi an ga Allah, a nuna wani cikin Ghana a ce baka ga manzo Allah ban ka gan shi magana ya kare. Sai jan na fara limamai. Come on. Ban da wannan tamun nan. Wanda wannan lokaci ya kamata ka set priorities ɗinka mai straight. Addu'a za mu yi, rigiman da ke tsakanin su Allah shirya su. Amma mu zo mu kama ga an taba Allah da manzo Allah, wurin muke nan muke, ko muna roƙon Allah, Allah ya ba mu ikhlasi wurin yasa Allah ya kare mu baki ɗaya. Sai malam ya ce kaman yakunu as-si'ru bir-rashi wa dhalika bi an yuda as-si'ru ala makanin min al-ard fa idha wati'ahu al-mas'ur athara fihi bi idhni Allah wa qad la yu'athiru bi hifzi Allah lil-'abd. Ana iya be tasiri sabida me? Sabida kariyan Allah da bawa. Ya Allah ke kare bawa da addu'o'i.
Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun.
Allahu Akbar.
Allah ya ce a gaya muku, ku kira ni na an samu, ku kira ni. Na'am, ja mu je Ustaz.
يكون السحر بالكتابة.
Ana iya kuma a rubuta, mun gane ko? Ana iya a rubuta shi. Bayan an rubuta shi irin shi talasimin nan, na gwada muku talasimin nan ko? Za ka ga za a yi shi wani drawing ne, ka ga a drawing wani mutum sha yi wani kanshi kamar na wani aljannu a binga, a yi wasu timetable. Kun gane? Ai mun gwada muku wannan da muka kai wurin. Na'am.
بالطلاسم والجداول دون أثر من المسحور.
Bi ma'ana za a yi wasu rubutu-rubutu, amma ba da an samu riganka ba, ba da an samu takalminka ba, ba da an samu wani abu cikin jikinka ba. Kun gane karatun ko? Wato nan na nuna cewa akwai wani safin da ake yi, ana iya doki riganka a maka safi, a doki a ce a kawo fullanka, a ce a kawo singletinka, kai matanka ma ana iya ce ta kawo wandonka, ce ta kai wandonka. Mun gane ko? Ta wanke boxes ɗinka yayi kyau, ce ta kai ma malamin boka. Kai malamin boka tsinannu ne. Matanka da shi kurin suna cikin daki. She ya shiga yayi safi, yayi safi, yayi safi, yayi safi, ya ba da ruwan da ma za a wanke da shi. Ayi komi a kare shi a baka kasa. Wai don ka fita in kaga wata kai kan baka ganta ba. Kawai ba, kawai abin da zaka gani ka zo ka tabbatar da sunna.
Sise.
Wai malami, wai mata tana son wai ka tabbatar da sunna. Kuma kara aure ai sunna ne.
Dole.
Ko ba sunna ba? Ba muka ce ba mu cika son faɗi ba, don da ka faɗi shi ka fara samun matsala. Su wai su mata mu ba san karatu muke yi ba, amma ka faɗi wani, ah, ka ce kaza. Da Allah ya yi.
Allahu Akbar.
She ya kamata ku fabe mu ko? Ya zaka da ka faɗin, aha, Anas, kaga kana yi ma sha testing ka ce me kake faɗi? Kai.
Allahu Akbar.
Sai zaka ta muna she mu jujjuya phone mu nan jujjuya shaka. Baka ganin komi.
Allah saka da alheri.
Yaji ka gani yau shi ko kuma ayi shiru ayi kaman ba a tanka ka lafiya. Wadon ka karanta Qur'ani ka fassara. Kai mata wa mutane Allah. Shi an guriyo. Shi yasa kaga Ibn Taymiyyah yayi karatun ga duka bai aure ba don bai son problem.
Allah saka.
Ko yayi aure? Yayi aure. Yayi aure. Don bayan son ka kare mace ta ce, ha, ka gani ko? Ka gani kana zama kana ta wani dariya dariya. Kai dariya ma ce me sa kai dariya? Allah iya mana. Ja mu je Ustaz.
وهذا بأمر الله تأثيره على المسحور ضعيف.
Male ce wanga ana yi wani safi, safin da za a yi na ba wai za a samu wani abu na cikin gangan jikinka ba ne, rubutu rubutu. Ai kuna ganin irin wannan shayi wani rubutu a zuwa jefa wani kambu, a zuwa manna wani abu. Hatta masallacin ga mun taba zuwa aka manna wani wuri hakan ga a jima lokacin ana batun maulidi, wani yayi wani wance ya zo ya ajiye nan, wai saboda a bar maganar maulidi. Eh to kaji wai a bar mutum sha zuwa sa a ajiye shi na a gaga abubuwa na haka. She kaga ta yi abubuwa ko za ka wuce kaga shekaran jan na jin Malam Muhammad na faɗi an ji an yi rubutu rubutu aka jefa cikin rijiya. A'a lafiya, wa bar karanta Qur'ani. Kai san zango akwai mugaye. Qur'ani magana wa magana Allah. A bar karanta wai eh saboda wai saboda shi. Kaiwa banza. Ba abin da ke da wuya kai da'awa. To ja mu je Ustaz. Shi ce wa hadha bi amri llahi ta'thiruhu ala al-masuri da'ifun. Shi ma ya ce irin wanga tasirin shi na da rauni ƙwarai. Mun gane ko? Bi ma'ana ba iya an same ka direct ba. Abinda aka yi ne shine wato irin aje a jefa shi wani wuri. Mun gane ko? Wannan nan tasirin shi bai da wani ƙarfi kaman wanda aka baka kaci, wanda a ba mutum ya ci kaga tumbi na kumbura. Allah ya kiyaye mu da wannan.
Amin.
Manzo Allah ya ce duk wanda aka cutar da shi da tumbinsa, ko kuma a'a duk wanda Allah ya jarabce shi da cutan tumbi, tumbin ya kumbura, she ya mutu dalilin wannan abin, ya yi mutuwan shahada, kamar ya shiga fagen yaki ya mutuwa.
Allahu Akbar.
Ranar tashi alkiyama za a tada shi cikin sawun su Hamza ibn Abdul Muttalib ne. Eh, tumbi.
Yanzu zan tambaye ka, ka je ka sa abinci, ka sa wani abu cikin abincin kaninka ko yayanka ko abokinka ko wani, she tumbin she kumbura, she ka sami tambaya me ka samu ciki? Sai sa barin duk wanda Allah bai jarabce ku don ga mugun aiki ba, ce alhamdulillah. Wayansu mugaye ne, ransu bace a cikin damuwa. Ko me aka yi ma mutum ransu ya bata, ko me mutum ya samu ya bata mai rai, bai jin daɗin alheri. In za yi alheri bai shiga ciki. In ka ga ya zo wani wuri musiba ya samu mutum, ya ce al-muslim ahul muslim, innamal mu'minuna ikhwa. Ana neman taimakon ka kawo gudu. Yanzu da bala'i ya zo, al-muslim ahul muslim, la ilaha illallah. Kai mutane mugaye ne fa. To Allah ya gyara. Kaga abin da zango ke inga ana yi, in ayi wani baka ji, baka sani abin nan, shi bari ya kai kanka ka gani. Shi kaga ya wallahi duba suna yi ma kowa, suna yi ma kowa. Wani da wani suka hada kai suka cutar da wani. Kun gane? She ya zo ya kai yanzu wanda suka cutar da shi dan shi he is not in the picture, she sauran su biyu. She shi gudan kuma ya cutar da wanga. She ce a shaka kake, ya ce a ai aikin mu kenan. Sai sa barin ya maka duk wanda kaga ya nemi hadin kanka an cutar da wani, abin da wani ya samu ya dame shi ya cutar da shi nan, in ka kai wurin nan cutan ya komo kanka. Kun gane karatun? Ja mu je Ustaz. Izla
إذ لا بد من أثر للمسحور.
mafi yawa safi she an samu wani abin wanda za a yi masafi. Mafi yawa kan safi ya yi tasiri she an samu gashi ko riga ko wando ko kuma hankaci da mutum ke share huskan shi da shi, sha ce kawo shi. Mun gane? Ko kuma inda mutum ya taka sha ci a debo kasan wurin. Mala afajar Allah ji kansa. Allah sa ya huta. Labari ya kai gare shi cewa malumma masu safi na wato arewa sun ce a debo inda kasan inda yake takawa yana shiga gida. Mun gane? She da ya ji she ce ai ba she inda nake bi gida ba. Da ya samu labarin malamin, domin malamin ya ce musu kama in suka yi suka kawo kasan da afajar ke takawa magana ya kare. She ma afajar kuma ya san shi, ya san malamin bokan, kamar munan kuma shi mun san duk malumin bokan. Kaga wani su ma John John suna zuwa suna wucewa kamar da wallahi inda dabbobi ne yanka su za yi layya da su. Kaga mutum ya John yana wucewa, in ka gan shi kamar shanun layya, bai kama da kwan bashe shanun layya. Shi yasa mun san John John suna cikin unguwar duka. Ka gane? To malam kuma ya san shi. Shi malam ya ce a'a, wai kuma a ta bibiya na, a ta bibiya na, ai wahala ne. Shi malam ya fidda takalmi ya je kofan gidan shi ya taka ya gaishe shi ya wuce.
Allahu Akbar.
Ita ni na kawo kaina. Kun sabi malam haka? Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah.
Allahu Akbar.
Kun sabi ne sa malai haka? A'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khala. Kun sabi ne sa malai haka? Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul. Kun sabi ne sa malai haka? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kun sabi ne sa malai haka? Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Amma kai wai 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 yanzu ya za a yi? In kaga kana haka kai kanka rudadde ne, irin ka ake so. Allah kiyaye mu. Ustaz za mu je she mun gama.
يكون السحر بالعقد.
Malam ya ce yakunu sihiru, na'am.
بالعقد.
Akwai wani safin kuma da kulle kulle ga wani abu ma da malam Latifi turo mi yanzu yanzu. Kaga wanga mace ce ne ko menene? Oh to kaga wanga wani aka kafa fa. Wai wai wai. Wani aka kafa cikin rami. Yanzu aka ba ku gani na. Tura shi cikin group na kowa ya gani. Ko? Ya masu Halim ko su shekan group na kowa ya gani. Ga wani shi an kafa shi ne. An yi shi ne ma aka yi rubutu rubutu bayan shi aka kafa shi da kusa. Eh, yanzu aka an gashi an kafa shi wayo. Wayo wane ne? Allah ku ne sani. To Allah baka lafiya kaji.
Sise.
Mugaye ne fa.
Jefa cikin group mu nan kowa ya gani, shebar karatu mu su gane abin da muke faɗi. Ja mu je, malai ya ce izla budda min atharin lil mashur. Khamisan
يكون السحر بالعقد.
bil uqad shine kulle kulle za a yi a kulla a kulla a kulla a kulla, irin laya da gurun nan da an yi shi a kulla. Mun gane ko? A ɗauko gashinka shi a hada a hada a hada shi a kulla, a daure a daure a daure a daure a daure. Na mustaz.
وذلك بأن يأخذ الساحر من المسحور أثرا.
Atharan, malam ya ce kulla kulla wanda ake yi a kukullan nan. Sai malam ya ce wa zalika, ga yanda yake kasancewa, bi an ya'khudha as-sahiru, aina ga sahir fa'il kenan, shi mai safin nan zai samu wani abinka, zai samu wani abinka mubashir yana da alaka da kai, shine mai Ustaz.
من المسحور أثرا كالشعر.
Wanda zai masafin nan sha nemi wani abin shi.
كالشعر.
Gashi, gashi kamar da aka manzo Allah gashi ana iya gashi, kun gane ko? Kuma a Ustaz misali irin a tukunnan gashi, gashi manzo Allah da gashi shaka mai safi. Shi yasa yadda aka yi manzo Allah nan, misali zan muku don kuma ku gane, domin manzo Allah mai gyara mai gashi, mai sefe masa gashi, mai gyara manzo Allah gashi, daga wurin aka samu wannan al'amari na, kun gane karatu. Shi yasa kamar nan ga ana iya inda kake baba, ba ina baka tsoro ba ne, inda kake baba, kun gane, ka kwakwashe gashinka, ana nan shawani ya zo ya kwashe gashi wurin, to da shi da shi yayi. Ko kuma matanmu wanda suke zuwa irin saloon ana gyara musu gashin sunna, mun gane ko? Ana iya ma ana cikin wannan a gama baki da ita ta sa miki wani abu cikin gashinki. Sai sa gashi, ko kuma a'a aka yi fa farce, irin masu yanka farcen nan, in ya yanka kwanan ga masu yankan farcen nan, wani ya yanka shebar ya bar da tin, shi ne ce kwashe, shi ce mala ai yanzu mun bar kwashewa lafiya, ya ce wa'ansu muna kaiwa ana safi da shi. Kai kana aikin 55 CD 2 CD, shi kuma ka doki akaifan wani zaka je da shi, wa ana cin maganin kuɗi da shi, ana abubuwa da shi. Shi yasa in yayi shi bar maka abin ka wurin. Kai Allah kiyaye. Wallahi shi rayuwar ga shi da addu'a fa. To shi yasa malam ya ce kaman gashi wanda yake za a fidda shi ko ba haka ba. Na wanga kun she wanga ko wanda na she ku shan ku shan shi zangana ka san ya sunan shi, duniya ya zo kusa ko? Duniya ya zo kusa ko? Na'am. Ustaz, jamuje.
أو قطعة من ملابسه.
Ko kuma a'a wani yanki da cikin riganka, riga sha je wurin tela, sha ce ya zo ya yi dinki ko eh ya sauran material na ce ba ni kaɗan, shi mai safi ya karɓi. Mun gane ko? Kuma a'a ka shanya kaya gida, sha samu ta shaidaniya ta kawo a fasu ta yanka, ko wani dan iska ya yanka, she kai ma malamin bokan unguwanku. Mun gane? Na'am. Sannan me ko Ustaz?
ثم يعقد
Ko kuma a'a, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Riga ka sa ka ba wani kyauta, ya ce ni zai mashegantaka, she ɗauki riga ya kawar malamin boka maka safi da shi. Ko kuma a'a bayan Allah kana iya ka je Turai fafa ka zo fa ka yi ma wani kyautan $50, 100 Ghana cedi, bai ci, ya ɗauki kuɗi ya kai mai safi. Wai a maka safi in ka koma ka zama talaka, wai a maka safi kana shiga America Trump ya bugo ka ka komo. Kyauta kai fa, amma ka yi ma mai hassada kyauta. Shi sa ina kawo muku misalai daban-daban. Ko kuma a'a wani ne daga Turai zai ɗauki riganka ko takalminka ko gashinka ya aiko ya sa file, ya sa file fa ya zo da shi Ghana, a kai Farai ko a kai Salga ko a kai Talkwa ko a kai Makangu ko a kai Sawaba ko number 1 ko kuma shi ko Accra, a maka safi da shi. Kuna America fa yana kallon ka yana dariya, wanga za a yi magani shi. To Allah ya kare mu baki ɗaya. Ja mu je Ustaz. She ce
ثم يعقد عليها خيطا.
bayan ai wannan ko shi a kulla, a samu wani igiya a kulla, a kulla. In an kawo rigan ko an kawo gashin ko.
Ko an kawo akaifan, kun gane ko, shi a hada da abin da za a hada, sai a kulla, a kulla, a kulla, a kulla, a kulla, a kulla. Sannan me?
ثم ينفث فيها بنفسه الخبيث.
She fara yana maganganu aljannan na ya kutu ya jajjajjal ya ta magana kai, ya ta magana kai. To in ana neman maye, maye kenan, mayu kenan. In kuna neman mayu, kaka nemo ta tsohuwa ta gaji kana ce mata mayya. Wanga su ne me? Kun san mayunmu yanzu haka duk maluman boka mayu ne. Shi yasa kake ga wata tsohuwa Allah ya jarabce ta da sufa, kina ce mata mayya. Ba sufa ba maita ba ne. Ni da ku duka mun zama tsofaffi. Sufa ba menene? Ba maita ba ne. Malumman boka su ne mayu. Wanda da ya ga alkhairi, bari in ga muku maye, ku gane wane ne maye. Ana iya wani da ya ga alkhairi, shi ido shi yayi jazir, jikin shi na vibrating, ran shi ya bata, maye ne, mayya ne. Amma tsohuwa da bata san ki ma ba, shi ka ji malam wallahi akwai ta tsohuwan unguwanmu kowa na ce mata mayya. Ga malamin bokawo kullum kuma abokinta kenan. Ke abokinki ne maye, tsofa ba ta yi komi ba. Shi yasa maitan nan akwai ainun insiya, kun gane ko, shine kambun baka. Kambun baka, mutum ya kalli wani yanzu haka wannan ya duban ka ce kai wani kunnin ka na da kyau, kai wasa she kunni ya fita. Wallahi wallahi akwai wanda zai ya ce maka kai kai wallahi babanka ya ban sha'awa, ciwo kai da ciwon kai kenan. Eh, akwai wanda zai ce kai wani wallahi shirinka ya burge ni, shaka kife. Manzo Allah ya ce duba, mafi yawan abin da ke kashe mutane bayan kaddaran Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala shine me? Kambun baka. Sai sa kambun baka ne yana nan, kambun baka ne iri biyu ne, akwai insiya akwai jinniya. To jinniya ne shine maitan, yana hade da hasada da nukura da kambun baka in suka ga muri guda. La ilaha illallah. Kaga cikin dare mai shina tuma cikin iska yana zuwa yana komowa. Mugayen mutane na akwai su. Shi yasa ake ce mu ta addu'a, Allah kare mu baki ɗaya. Sai malam ya ce shi kaga ya ta wasu karatu yana ta wasu maganganu. Shi yasa kun lura in kuka je wurin maluman boka, Allah kiyaye. In kuka je wurin su, oh suka je, to shikenan. Shi kaga yana wasu maganganu ko baka gane kan magana. Eh, to shine malam ya ce sai ta wa'ansu yanfuthu fiha bina bi nafathihi bi nafasihi al-khabitha. Na'am Ustaz.
وقد سحر النبي صلى الله عليه وسلم بمثل هذا النوع في مشط ومشاطة.
Fi da masafi da bakaya mushata ai biqaya sha'ar, masafi ko kuma a'a gashin da in an sefe gashi yake saura, kun gane ko? Na'am. In an yi wannan sai a kulla shi, thumma uqida alaiha sihr. Da aka nemi gashin manzon Allah shi aka ɗauki safi aka kulla kan wannan al'amarin. Na'am.
ثم أخفي السحر في جف طلع النخل.
Fi jufi tal'in nakhli, in dabino na tsirowa, mun gane akwai wani hure da yake yana budewa, kaga wani fulawa na ciki. To wannan abin nan kamar an fidda abin ciki ne, shi aka sa safin nan ciki, shi aka kulla. Shi aka kulla gashin manzo Allah ciki, aka yi safi. Yahudu suka yi wannan, suka je suka jefa shi cikin wani rijiya. Shi da addu'a manzo Allah yana masa, yana iya yi masa kamar yana wani abu, alhalin ko ba yana yi ba ne. Na'am Ustaz. Summa
ثم رمي به في بئر.
aka jefa shi a cikin rijiya.
كما جاء في صحيح البخاري.
Mala ya ce kamar da ya zo cikin Sahihul Bukhari. To wanga abubuwan inda ake sihiri kenan, da ake safi kenan. Yanzu ga magana. Sabon karatun da za mu je gaban shi, Ustaz, ya sunan wannan karatun?
طريقة معرفة مكان السحر.
Ya kake yi ka gane inda aka yi safi? Ai mu muku bigire ana yin shi nan, ana yin shi nan, ana yin shi nan. To yanzu ba, ya za ka yi ka gane yana nan? Ya za ka yi ka gane ga inda yake? Ya za ka yi ka gane yana cikin cikinka ne ko ba shi cikin cikinka? Ya za ka yi ka gane an sa maka cikin abinci ko ba a sa ba? Ya za ka yi ka gane abin da ke damun ka ga safi ne ko ba safi ba ne? Ana ganewa ko ba ganewa? Shine karatu mu sabon sati insha Allah. Ya za ka yi ka gane yanzu an yi safin ko? Yanzu ya za ka yi ka gane ga inda yake?
Ka san yayi very important. Kamar na manzon Allah da aka yi, ai na gaya muku an jefa cikin rijiya. Yanzu abin tambaya ne, ya aka yi aka gane an jefa cikin rijiya har aka ba mu labari? To wanga shine gobe ko kuma sabon sati ranar Asabar in mun dawo malam zai buɗe muna dalla dalla. In an yi safin ya za a iya a gane ga inda safi yake. Inda muka yi daidai Allah saka mizani, inda muka kuskure Ubangiji Allah ya fi muna. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa. Yau ku yi haƙuri, kamar network ya dame mu sosai ko? Ko ya saya? Ya saya. In bai saya ba next week she mu duba yadda za mu yi karatunmu, kamar network ya yi fitina sosai. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب، ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق. اللهم اغفر لعبدك الشيخ آدم بابا. اللهم اغفر لعبدك الشيخ عبد الصمد. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.